Bawan Allah Sambo. Yaro ya san Sambo, manya sun san Sambo. Da batun birnin Sambo, wata ma sun san Sambo. Wata ma sun san Sambo. Malam ɗan malam Sambo, ɗan malam Sambo. Sani ɗan malam Sambo. Sani ɗan malam na malfa. Sani ɗan malam na malfa. Murna gobe Sambo. Allah ya saka ma Sambo. Alheri da dukan mutane Allah ya saka ma Sambo. Son jama'a da dukkan zumunci Allah ya saka ma Sambo.
Amin.
Manya amalfa.
Dan liman Audu.
‘Ya'yan manya amalfa, su ma manya amalfa.
Allah ya so. Haji nan na Kano ba.
‘Ya'yan manya amalfa, su ma manya amalfa.
Ya kuka karin ba
Abin don Allah yake yi. Bai yarda da faramniya ba abin don Allah yake.
Ga kuma kasuwanci a kasuwar ta
Bai yarda da faramniya ba abin don Allah yake.
Ga fara Kano babban ɗan kasuwa ne.
Murna gode Sambo.
Babban shiri ne.
Malam ɗan malam ka ambo. Uban sani malam ɗan malam ka ambo.
Baban Sani, baban Salisu.
Baban salisu ne ka ambo.
Baban Muhammadu mai ta
Malam Umaru na gode Sambo.
Uban Muhammadu Dogo mai naira ta
Ya Allah ka ba ta malam Umaru na gode Sambo. Ya Allah ka ba ta malam Umaru na gode Sambo. Ya Allah ka ba ta malam Umaru na gode Sambo. Umaru na gode Sambo. Baban Abdullahi Sambo. Baban Abdullahi Sambo. Idan yana lazumi da ambo baya surutu da mutane. Idan yana lazumi da ambo baya surutu da mutane. Baya surutu da mutane.
Baban Muhammadu mai gasa ta ambo.
Baban Mamman mai jakai Umaru na gode da ambo.
Lahiya baban Dogo mai naira ta ambo.
Idan yana yin tafsirin shi Sambo shi domin Allah yake.
In Allah ya so.
Idan yana yin tafsirin shi Sambo shi domin Allah yake.
Saboda Allah da Annabi yake yi masa Allah da Annabi.
Ba tsoron jama'a ba ke ji shi tsoron Allah yake.
Ni ya da hannun liman Audu.
Daga halin limami Audu tsoron Allah yake. Mai tsoron Allah ta ambo ƙarshe ga kamnan ma'aiki.
Ni mai tsoron Allah ba sai ya faɗi ba.
Yana tsoron Allah ta ambo ƙarshe ga kamnan ma'aiki.
Eh.
Ina ran Allah ta ambo.
Ni mai tsoron Allah ba sai ya faɗi ba.
Ina ran Allah ta ambo.
Bawan Allah ɗan bawan Allah, baban Sani baban Sani.
Mai tsoron Allah ta ambo ba ma sai ya faɗi.
Lahiya na Alhaji Adamu Maɗan Yabi.
Mai tsoron Allah ta ambo ba ma sai ya faɗi ba.
Wa magana ta Alhaji ta Alhaji ta nuna kamna.
Ba ma sai ya faɗi ba.
Saboda masoyin Alhaji ta.
Gwada mana soyayya ta ambo. Ya gwada mana soyayya ta ambo.
Na dogon mallam Tukur ɗan.
Bai kira ba don kiɗa ba sai dan soyayya ta ambo.
In Allah ya so, ya nuna kamna ai.
Ku kira ba don kiɗa ba sai dan soyayya ta ambo.
La
Gida ba.
To.
Na kula mala ya sha waƙa.
Ai Musa, ashe dai ba Shehu Ajilo ba ne kawai dan izala waƙa.
Mala ai ba ɗan izala ba.
A'a, ai ka san Shehu Ajilo Eh, yau malami dan izala Abdullahi waƙa.
Yake yi wa malami waƙa.
To ai.
To ga Dr. Alhaji Mamman Shata yayi wa ɗan Tijjaniya waƙa.
Ya kuma ce idan yana tafsiri domin Allah yake.
Eh.
Ba surutu da mutane yana lazimi.
Kuma yana lazumi baya surutu da mutane. Allah ji kan maza.
Amin. Mai sauraro, assalamu alaikum. Gidan rediyon Vision FM ka kamo mita 92.5 kan titin Guda Abdullahi cikin birnin Kano. A tare da ni
Sadiq Tela gidan Ashana Fage.
Musa Baba Dala.
To baban Fati ne zai kasance kuma babban bakon namu na yau.
Malam Gambo Salihu Saunan Menore Girbo Bajar ƙasa garin Bula Ma'audu.
A'a, ita girba sunanta biyu. Jar ƙasa garin Bula Ma'audu.
Eh.
To mai sauraro, ka ji bakon namu na yau. Kuma alewa ce irin ta shekarun jiya ba ta jiya ba. Sai dai mai basa uzuri, shi nasa makogaron ba na Alhaji Mamman Sha ba irin
Ba na zinare ba ne shi.
Ba na zinare ba ne, ba na lu'ulu'u ba
Da kwata aka yi shi.
Shi da kwata aka yi shi.
Gaskiya ne.
Da lakka da majina aka yi makogaron Gambo.
Jijiya.
Kwarai.
Amma shi Shata baya ƙwace.
Eh.
Ba a mugun kaki a tofar.
Baya mura Ba a mugun kaki a tofar.
In ji tsangaya.
Eh, ji tsangaya.
Allah ya hana wannan.
Domin Allah ya yi Shata don ya ga wa jama'a kalma su ji daɗi.
Kalma su ji daɗi.
Ka kuma a waƙar ta Ambu sai ce ɗan Malam Audu. Wanda bai san umarin ta Ambu ba sai ce a Malafa. To Malam Musa, kai ne don cikin birni.
Ku ne Yan birni.
Wai ita Malafan nan koki ce ne ko ina ce?
Eh, koki za ka kira ta tunda misali daga gidan ta Ambu layi ɗaya ne ta za ka zo ƙofar gidan Mariya Sunusi.
Eh. Ko kuma Arzai ce?
A'a, Arzaya tana can ba.
Arzai na baya.
To.
Eh, amma dai in ka to daga yan awaki.
Eh.
Wannan firamaren nan ta nan.
To.
Ai kana barin ta sai gidan ta Ambu.
Sai gidan malam.
Dan filin nan da ake cewa yan jakai?
Yawwa, nan kusa da makarantar ba?
Eh.
To in ka bar shi sai gidansu yana nan mai jan bulo.
Allah sarki.
Gidan nasu ma yana nan yawwa.
Yana kallon arewa. Yana kallon arewa.
Allah ji kan malam.
Amin.
Ga duk mai sauraron rediyo ya san Sheikh Umar ta Amba Abdullahi.
President.
Muluniyan jihar Kano kaf.
Ɗan takarar neman shugabancin ƙasa a jam'iyyar Independent.
Haka yake. Mai asin da asin.
Kuma Ni ne ɗan jarida na ƙarshe
Kuma taken jam'iyyarsa.
Na'am.
wanda ta Ambo ya bugo waya kashe gari ya tafi ɗaurin aure.
Na Eh, gaskiya ne.
Ya haɗari da mota. Allah ya karɓi ransa.
To na ɗauka ai wannan ije yi sallar gani.
A'a.
A'a,
Daura aure ya je.
Kuma
Katsina da ya dawo sai wuce Jigawa.
Yawwa, shi ne ayi tafi.
To Malam Gambo.
A ɗan Ladin Gumel.
Eh.
Ka baro ɗan Ladin Gumel kaɗan.
Ka zo garin Alhaji Barka ko kafin ka shigo Gumel?
A'a, ka baro garin Alhaji Barka. Ka bar Uban Dawaki. Ka bar Burmanawa. In ka bar Babban Sara, ka bar Burmanawa, sai ɗan Ladin Gumel.
To kafin a zo gari kenan.
Eh, tsakanin ɗan Ladin Gumel da Akwai Allah.
Eh, Akwai Allah. Sunan garin kenan.
A gari ne shi ma guda, Akwai Allah.
Shine ce Akwai Allah ba gari.
Tsakanin ɗan Ladin Gumel da Akwai Allah.
Eh.
To a nan garin, a nan gurin ya faɗi arewa da hanya. A nan Allah ya karɓi kayansa.
Su uku ne ai a ciki.
Ya dawo daga sallar gani ko?
A'a, ɗaurin aure ya
Sallar gani.
Je sai ya wuce da shi da ɗansa da Sani Oscar.
To in ban da rediyo mai ajiye ajiye. Kaga wannan ta fasa mana gyamban da ke zuciyar mu.
Kwarai da gaske.
Domin wannan waƙar da muka sa hamon fara yuturaye.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kaga akwai babanka Musa.
Allah.
Allah ƙara lafiya. Amin. Inda al'ai ba sa wasa da shirin.
Ya ce, assalamu alaikum, ina gaishe ka da ɗana, ni na rasa waye shaidani tsakanin Nageda da Shata, domin tun da nake da Shata ban taɓa jin wannan waƙar ba ta Ta'ambo.
Abdullahi.
Don haka na sadaukar da ita zuwa ga Alhaji Usman Mai Tabarma.
Da ke nan.
Garkuwan Bindawa ba, wanda yake a gyaɗi-gyaɗi.
Wanda ke a gyaɗi-gyaɗi.
Ka ji wai Gamba Dala wai bai taɓa jin waƙar da Shata Oyo Umarin Ta'ambo.
To ya ce waye shi ne a tsakani.
A'a ai.
A'a, ai ba ciya zai waye ba, ciya zai waye kani.
Da cewa waye ƙaramin shedan ɗin, sai in ce to babban yaya ka gafarce ni. Ai duk inda Shata yi a zamaninsa a nan Kano, ai da ku yi.
Wannan gaskiya ne.
Eh, saboda haka wai Malam Gambo.
Allah ja zamaninka.
Cikin mawaƙan da suka yi shura.
Na'am.
Akwai wanda yake ko kuwa ko waɗanda suke kamanceceniya da Shata, ko kuwa abin yake?
Eh, kama da wane Ba wane ba ce.
ba ta wane.
Sai an rasa magirbi ake neman magauji.
Magauji?
Ƙwarai kuwa.
To shi magauji ya yake?
Kahu bazan bana, ko mu ce kafu zaman banza.
Shi magauji din?
Shi ne ake ce masa kafu mazan bana.
Ko shi ne Sokoto suke cewa kalmi?
A'a.
To.
Magauji wani ɗan abu ne ƙarami, amma ana yin babbansa domin noma.
To.
Babban magauji ɗin ana yin sa domin a yi noma da shi.
To.
Amma ƙaramin sai kaka ta yi, an shuka gyaɗa, an farɗe, an tsince. To lokacin da ya zama za a yi kale, to ake yin shi ɗan ƙanƙani kaman kodo.
A na san shi.
Ɗan ƙarami ne, ɗan ƙaramar
Za a ga shi kamar ruwan fatanya.
Yawwa.
Shi ɗan guntu.
Ɗan guntu ne, ɗan gajere. To shi wannan, to sai in an rasa magirbi ake neman sa.
A to ai za a yi jagindi ne da magirbi?
To ba za a yi farɗa da magauji ne?
A'a, ba za a yi ba.
Ai to.
To yanzu
Kama da wane ba ta wane.
To yanzu me kake so ka ce?
To, Malam Ibrahim Nageda, zamani
riga
ya zo ya tafi.
Allah sarki.
Kamar yadda kake cewa yanzu akwai makaɗa wanda suka yi kamanceceniya da Alhaji Muhammadu Shata Katsina, a yanzu babu su.
da
Kamar ma babu.
To a da fa?
A da akwai su Mamman Ganga Ganga. Mai cewa ganga kai ni gidan mai suna.
Na gidan ɗan maja ƙarfi.
Wanda shi Shatan da kansa an yi wani wasa a Kazaure.
To.
Yake cewa Muhammadu, in ka rage shan giya, kai za ka gaje ni, ko kuma ma ka fi ni waƙa.
In ji Shata.
In ji Shata yake gaya wa Ganga Ganga.
Ya buga masa wannan stamp ɗin.
Yawwa.
To na ji ɗaya.
Ya tura turare.
Eh. Sannan kwanan baya mun yi magana su Audu Galwanga. Audu Galwanga.
To.
Audu Karangu wanda ya waƙa tsohuwa Innal Mauti.
Tsohuwa mai ruwa.
Kaga waɗannan duka mawaƙa ne masu waƙa launi irin ta Shata. Irin ta Shata.
Irin su?
Irin su Ɗan Harɗo Gumel. Mutumin
To ci gaba dai, ci gaba.
Mutumin irin su Ɗan Harɗo.
Eh, makaho.
Makaho. Mutumin Sarkin Dare.
Sarkin Dare kuma?
Ƙwarai kuwa, garinsu da gidansa da 'ya'yansa yau suna Sarkin Dare.
To ba a cikin garin Gumel ɗin yake ba?
A'a.
Ni da duk ganin da nake wa Ɗan Harɗo, Allah ya ji kansa, ni da na ɗauka mutumin cikin garin Gumel ne.
A ƙasar Gumel yake dai, amma a Sarkin Dare yake.
To ci gaba.
Garin da yake kenan Sarkin Dare. Kaga wannan? Shi ma mawaƙi ne a inda ake yin waƙa.
To ina aka bar irin su Mamman Ba'are?
Kana ji ko? Su irin Mamman Ba'are mai gatari. Ka ji ko?
Ina jin ka.
Wa'annan sun yi waƙa. Irin su Audu Buhunni. Kaga shi ne nake ce maka zan gaya maka irin waɗanda
Ni ban san wannan ba, Audu Buhun ne, domin ko mai sauraro ma bai san shi ba in ba irin ku ba, domin ina tsammanin bai fito a rediyo ba.
To ai shi yasa nace da kai za ka ji makaɗan da suka shuhura amma ba a san su ba a duniya. Don me? Lokacin da suka shuhura su, rediyon shi ma yaro ne. Wayewarsu ba ta kai Wayewar da za su zo su yi wasa a rediyo ba.
kansu ba.
Su kuma a ƙauye suke, ba a san su ba ma bari a je a ɗauko. Kaga yanzu kaman Gamba Ɗan Malam.
Wanda a gunsa ne wato aka sari wannan waƙar.
Wacce?
Wacce muke ce da ita Toron Giwa.
Toron Giwa Sule na Koro?
A'a, na Mai Fada.
To, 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 na ji.
Ka gane? Ita ce muke ce da ita Dalale ko Dajale.
Ko za ka ɗan rera wa mai sauraro irin waƙar kaɗan?
To, gaskiyance zan faɗa maka ita, amma a zance, ba a rerance ba.
To, ba mu a zance. To, Tafiya ai ta yi nisa.
Yawwa. Ko kai ba. Saboda haka ita wannan waƙar, akwai wata rana da ya sauka a wani ƙauye, ya yi kiɗa, ya yi kiɗa, ya yi kiɗa, babu wanda ya baya sisi. Kuma ana ruwan malka-malka.
Na damuna.
Na damuna. Sai ke ca, kai samari, in ba abin bani, to ni ina karɓar dahen dawa.
Ba wadda take a rumbu ba.
Eh, wadda sa.
Eh, in dai har ba abin bashi, to yana karɓar dahen dawa. To saboda haka shi ne yake cewa ya ga bakar akuya tana kiwo, yana cewa maza yaki mai rogo, da zai ci ya ba da rigarsa. Kaga wannan waƙoƙin Dalale ne. Kaɗan ne na taɓa ma wai dan na faɗa ma wai dan ka san. Sannan Yawwa.
Ya yi azanci.
Sannan kaga akwai Gamba Ɗan Malam.
To, shi kuma me yake kaɗawa?
Dukkansu mawaƙa ne irin na kiɗan kalangu.
Kalangu suke kaɗawa. Kuma Kalangun na mahauta ko kalangu?
Yawwa. Kalangu dai na datsa.
Kalangu na kasuwa.
Kalangu dai na datsa.
To.
Ai kalangun kasuwa, kalangu uku ne ake masa na kasuwa. Akwai kalangu na uwale, kalangu ne na kasuwa. Ka gane?
Na gane.
Akwai kalangu
Wanda bai san kalangu na uwale ba, kiɗan gambara.
A'a, gambara daban.
A'a, ai na uwale.
Eh.
Ca nake shine.
Na uwale.
Wane ne?
Na uwale da mai cikin ɗaukan taushe, da Sarki Shegu, da Ɗan Daura, da Dawar Kwari, su ne suke ɗaura tsawarwara fatar muzuru. In ka je gaban Mamman Ɗan Kankali a Gumel, in ka ga wasu masu shafa bula Suna kiɗa, suna rawa, suna watsa wannan Bantan sama.
Na gani. bantan.
To su ne na uwale.
To, su ne na uwale.
Eh, ɗan gambara kuma, ka gane? Su kuma daban.
Ni na ɗauka Sale Bulbul shi ne na uwale.
A'a.
To.
Sale ɗan gambara ne.
To.
Ka gane ko? Ba har ma kwanan baya nake gaya maka ba, nake ce da kai akan wannan ne ma shi ɗan gidan Shata, Lawan Lawan, ya yi waƙar Gagara Badau.
To.
Gunda yake cewa gambara namijin kiɗa, waƙar da mata ba sa yi. Mata sai waƙe-waƙe, sai waƙar Shata.
To, to yanzu Malam Gambo, ka zayyana mana mawaƙa irin na da. To amma anya wai waƙar nan ta wasu ba ta kamanceceniya da juna? Misali, Akwai Mamman Ba'are Mai Gatari, akwai Tsoho Balare, akwai Ado Daura, akwai Audu Marke.
Na'am.
Dukkansu kusan sai in ce
Waƙar Ba'are Mai Gatari da waƙar Tsoho Balare ta yi daban.
Waye waƙar Angon Hajiya Yar Mai Taru?
Ka gane ko? Hajara. Hajara
Yar Mai Taru.
Eh, waƙar Hajara kai, Hajara Yar Mai Taru.
Wanda ya yi wannan Tsoho Balare ne.
To amma kuma ai Ba'are ya ɗauke.
Ka gane ko? To saboda haka shi Tsoho Balare waƙa ce yake yi ta gashin, ta baɗin tsire.
Ko kwance ta gashin tsiren.
A'a, ta baɗin tsire.
An falle shi falle falle.
An feɗa, ana tsiren, ana sukan tsiren.
Eh, ana danna shi da
Ana yi. Ana sukan tsiren. A nan ake waƙar.
Ake cewa kamar ya?
Yawwa, waɗansu kuma sai sun zo gashi, a nan suke yin waƙar.
Yawwa.
Sannan wannan waƙar da ta zama haka, Ita ce ya ɗauke ta, sai ya ɗabbaƙa ta, ya sa mata kalangu, ya shiga neman abinci da ita.
Ka sa abin da sa na faɗa haka? Saboda na san Tsoho Balare a lokacin nan bakin kasuwa ta Gumel. Bayan rumfar Alhaji Kabiru kenan, dan da shekarun da yawa. Nakan zo in same shi yana tsiransa kuma yana waƙa. Ka rasa kan gadon waƙar, in ba tsawa kai ka saurara ba, ba za ka fahimta ba.
Ai kamar waƙar Ɗan Barau ne mai tsire. Wanda yake cewa asara ba mai kuɗi take samu ba.
Tana bin tuwo ma ciki.
Ga wani ya yadda guntuwar tabarsa, ya wuni yana tonawa, ya kwan yana tonawa, har yanzu bai samu ba.
Ai ba zai samu.
Kaga wannan shine a naɗin Laila Dogon Yaro.
Lokacin da aka naɗa ta sarkin yaƙin Garki?
Ita.
To.
A wannan lokacin Shata bai fito ba. Yana cikin gida. A ranar ne mata waƙar Lela ba ta baka sai ta san ka ko kuma ta san wanda ya aiko ka.
A nan ma Shata ya yi wata kalma kamar saƙo, inda yake cewa mace in ta yi laifi, in za ta yi rantsuwa, to kar ta rantse da girman Allah, Laila.
ta zo ta rantse da girman
Wai in ta rantse, in ta ƙarya, ta rantse da girman Laila, to wannan rantsuwa sai ta ci ta.
Kana ji na? To a nan Ɗan Barau mai tsire ya tsaya ya rera waƙa, ya rera waƙa. Shata ce kai, ya ji waƙa ce ba kalangu, ba maroƙi, ba wani abu.
Ba ɗan amshi.
Kuma yin ta yake kamar zubar ruwan sama Kwano.
zuba take.
Shine Shata ya ce a kai masa shi ya ga waye. Shi kuma sai ya ji tsoro ya gudu bai ji ba.
Au, to sai gaba.
To wai shi Ɗan Barau ɗin nan mutumin wani gari ne? Mutumin Garki ne?
A'a.
Mutumin ina ne?
Ɗan Barau mai tsire. Ba zan faɗa maka ƙwaryar garinsu ba, amma Ɗan Barau mai tsire mutumin ƙasar Taura ne.
Taura ta Ringim.
Yau, amma ba zan ce ma ɗan gari kaza ba ne.
To, mai sauraro dai ka san Hausawa sukan ce wai Ringim biyu ba ta cefa ne.
To.
Sai an haɗa Taura.
Da Ringim da Ringim ba ta miya.
Da Ringim da Ringim ba ta miya.
Yawwa.
Sai an haɗa Taura.
Ko da a haɗa da Taura ko sai an haɗa da baƙo.
Allah kiyaye.
Kai ɗan Ringim ne, ni ɗan Ringim. To zai yi wuya in samu abin da zan sai daddawa a gunka. Kowa wayansa ya ishe shi.
To, Ringim da Ringim.
Ya fito da
ba ta miya.
Eh.
Sai an haɗa da Taura.
Sai an haɗa da baƙo ne.
Allah kyauta.
To, mai sauraro, bari ka ji akwai DCO Yunusa Isa Gwarzo da shi, assalamu alaikum Nageda da 'yan jami'arka. Har da kai, ina gaishe ka kuma don Allah ku gayyato mana Hauwa Kulu mai tuwo matar Lado idan tana nan ta gaya wa al'umma yadda suka haɗu da Shata. Daga Musa Manji Giwa na Ramatu sai Allah Gwarzo.
Giwa na Ramatu sai Allah.
Giwa na Ramatu sai Allah ya.
Shi kuma Musa yana da mai gwamnati ikon Allah.
Gwan wannan dai.
A'a, Baba Isa ne yake da gwamnati.
Au, to.
To ai mun taɓa gayyatar Hauwa Kulu.
Kusan har kusan sati Kwarai da gaske.
ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Ana kuma fama da kafa.
Amma dai kuma dai insha Allahu.
Insha Allah
za ka ji ta ta bullo a wata kafar yaɗa labaran kuma. Ya ce assalamu alaikum Nageda, ina muku fatan alheri kuma ya aka ji da sanyi, a tashi lafiya, Sani Bello Jikamshi. Malam Sani Bello Jikamshi, ai ya ma mai Shehu Ajilo ma ke cewa? Cewa huntu ka nema
abu. Mai abar ba kukan ɗari, huntu je ka nan ce da ashana ka ba da gaskiya ka ga Allah. Kullu salawa mala kalangun takarda.
To tun da dai makasudin wannan shiri mu yi tilawa, mu ga inda bakin zaren ya ɓace.
Mu kamo shi.
Mu kamo shi. Kuma muna ɗabbaka harshen Hausa da al'adunta. Kafin mu tafi wajen Malam Gambo ya zayyana mana wai halayyar mutanen yau irin ce ta mutanen da ko ya abin yake, amma dai sai mun shakata da Dr. Alhaji
Bari mu koma gare ka Zaharaddini.
Ya Allah, ka ji kan
Amin.
Kai ne ke da abin kamun roƙa maza a jikan. Roƙa maza a jikan. Na zo Kano birnin Dabo, Legas. Bibi Faruku na Allah. Jirgin sama mai tashin nan, ni ma in hau in bibi. Bibi Faruku na Allah. Na hau jirgin sama mai tashin nan, ya sauke ni Ikko Legas. Na duba ba na garinmu, na leka ba na gidanmu. Bi mai dani garinmu a nan, dai ban gane gida ba. Bibi Faruku na Allah. Bi mai dani garinmu a nan, ba zan gane gida ba. Bibi Faruku na Allah. Bibi in tafiya ta nisa manya ke rungume yaro. Bibi Faruku na Allah. Bibi ɗaukan maka.
To, Dr. Alhaji Mamman Shata, ai ka saba shiga irin wannan waɗari. Ka ji dama yaushe mutumin Katsina da kalangu a fuskar ka, ka tafi ƙasar Yarabawa, ka ce ka je gida?
Za ka ga dangi, ai ba zai yiwu ba.
To yanzu za mu koma, injiniya, za mu koma wajen Gambo. Shamaki ya ce sai yana bin ka bashi rabe-raben kalanguna.
Ka ɗauko
da ka ɗauko na ɗazu na bayani. Ma'ana irin kalangun nan da ake yi na kasuwa. Ka fara zayyana guda biyu, sai ka tsayar baka ƙarasa ba guda biyu. To shine muke so ka cika wa mai sauraro Ƙarashen, kana sai mu ɗora.
ƙarashen.
To, abin da yake mai kaman kalangu. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Na faɗa maka akwai na baresu.
To.
Shi ma baresu da kalangu yake yin wasansa. Shi ne muke ce masa ɗan kashin kasuwa.
Eh. Ko dai mazawayin kasuwa.
To shi ne ɗan kashin kasuwa.
A'a, dan yi haƙuri, mazawayin kasuwa.
To mazawayin kasuwa. To shi ne baresu.
To. Shi ma da kalangu To na ji biyu.
yake. Kalangu yake yi. Ka gane ko? Wayannan su ne makaɗan kasuwa wanda za su yi a ba su rogo da dankali da daddawa da barkono. Da ai babu kuɗin da za a yi wannan kyautar, su ne abin kyautar.
In ma da kuɗin da ana tsoron bayarwa. To amma kuma?
Yawwa.
Malam Gambo, Girbobo.
Jar ƙasa.
Jar ƙasa, ina za ka kai kuma waɗanda suke wa mahauta kiɗa kuma kalangu ne, kuma su ma a kasuwa suke?
Mun sako su tun ɗazu.
Ka ba mu misali da wa?
Tun ɗazu muka sako makaɗan mahauta. A wancan hirar tamu ma har nake ce maka da wuya ka samu mahauci a kasuwa ana mar kiɗan kalangu ana haha bayya biya, ha bayya biya da gangan ka bashi. Ka san dai a wancan lokacin ma na gaya maka wani hirar ko?
Eh.
To saboda haka masu kama da wannan kuma dogaye ne su kuma.
Kalanguna?
A'a.
Mawaƙan?
Masu kama da shi kalangu ba baki biyu ke da yi?
Baki biyu gare shi.
To masu kama da shi nan kwatanta.
Masu kama da kalangu ɗin.
Yawwa.
Shi kuma amma dogo ne?
Akwai dindufa.
To.
Akwai jauje. Akwai dindufa. Akwai jauje. To dukkansu dindufa ta fi jauje, ita ce ake kaɗawa maƙera. Masu wasan wuta. Ka gane ko?
Ina jin ka.
Masu wasa da wuta.
Ita ake kaɗawa.
Dan daga cikinsu ake samun na gurhe.
Shi na gurhen ba mutum ba ne, daman kiɗa ne?
A'a, na gurhe duk mutumin da yake cika kafara da wuta, da wuta zai cika kafara, ya shiga kasuwa yana rungumarta, yana ɗora ta akan ƙirjinsa ko cinyarsa, ana ba shi wani abu.
Shi ne na gurhe.
Shi ne na gurhe.
To.
Ko kai kake yin wannan sunan wasan na gurhe, sunanka na gurhe. Kamar gawayin nan zai samu kwatarniya, ya cika kwatarniya da gawayi. In ya cika ta da gawayi, sai ya ɗauko garwashin wuta sai ya ɗora a ka. Sai ta ruri, ta ruri, ta zama wutar gaba ɗaya ras. Ita zai rinka ɗauka yana yawo da ita a kasuwa ana ba shi kuɗi.
Sai babule ya zo kansa.
Ba wani magana babule. Ka gane? Ba wani magana babule. Magani ne.
Eh?
Magani ne.
Laƙani ne.
Laƙani ne.
To kuma ai ca nake shi jauje a fada yake?
Jauje. Kiɗan damba ne.
To.
Kiɗan noma ne. Kiɗan fada ne.
Kamar yadda dundufa ma tana iya kasancewa kiɗan fada.
Yawwa.
Tana iya kuma kasancewa kiɗan datsa.
Yawwa. Ka gane ko? Domin in baka manta ba, Sarkin Jaujen Sankara, uban wannan na yanzu.
Allah ji rai Zubairu.
Amin.
Uban wannan na yanzu. Uban Zubairu.
A uban Zubairu?
Eh.
To, a Zubairu ya rasu, yana da rai ne?
Ka san shi ne wanda ya yi wa Ɗan Isan Kano, hakimin Babura, waƙa.
To, yake cewa da shi?
Yake cewa ya ɗaure tinkiya don bai samu mutane ba. Ka bar ganin Mamman naka ne. To gaskiyar ka ta karɓe ka. Ce ranar mu je baro. Yace kai ranar an koye ka ɗan a haɗa su da zarara.
Da aka kore su aka ce haɗa su da igiyar?
A'a, an koye kaɗan na ɗaurin. Don haka aka ce to a haɗa su da zarara.
In ba zarara ba zai goyi ba.
A'a, idan za a ɗaure mutum ba hankop ake sawa? To ya yi kaɗan, ba zai ɗaure su ba duka. Don haka ya ce to a sa musu zarara. Zarara ba igiya ba ce?
Igiya ce.
Igiya ce.
Kulla za a yi ka ɗaure kwato.
Wato lokacin nan ita Babura Ɗan Isa ne ke sarauta a can?
Eh.
To amma kuma
Ɗan Isa ne.
Ai daga baya sai na ji an ce Sarkin Fulanin Ja'idinawa ko?
A'a, wannan a Garki ne. Sarkin Fulanin Ja'idinawa a Garki.
Shine marigayi Umar Babura.
Yawwa.
Allah ji kansa ya gafarta.
Ka gane? Saboda haka wannan kiɗan jauje ne.
To.
Yake cewa Allah hakubar, Allah hakubar. Boka ya yi kiran sallah. Yake maganin boka mai gizo, maganin dagacin ƙauye.
Eh?
Maganin boka mai gizo, maganin dagacin ƙauye.
Shi
Yake Mamman ya hana halle magide, kuma ya hana damlaya.
Fulatanci ne?
A'a, halle magide wa zancen mutanen Nijar. Shi ba iyakan Nijar yake ba?
Eh, gaskiya ne.
Daga Babura ba sai Babban Mutum, sai Tinkim, sai Uku da Sisi, sai Nijar ba?
A kai ka so su.
Hallo magide.
Muna jin ka.
Ka gane?
Ina jin ka.
To wa'annan duka sun tafi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Babu su. Kuma 'ya'yansu ba su gada ba. Kwanda Zubairu, shi ɗan Sarkin Jaujen Katsina, shi yana yi. Ɗan Sarkin Jaujen Sankara, shi ɗansa yana yi.
To ai sai ma in ce kusan duk jauje ma kusan in ga kamar daga Sankara yake ko?
A'a, ai Ɗan Anace ma jauje ne.
A ba kalangun Sokoto ba ne?
A'a, Ɗan Anace ma jauje ne. Ɗan Anace ma jauje ne. Ka gane?
Amma bai taɓa faɗa ba ko a waƙa.
Eh, amma jauje ne. Jauje ne kalangunsa.
Eh to, gaskiya Tun da ka kula ƙiryar kalangun Ɗan Anace irin kama yake da na jauje.
duba. Yawwa to. Kalangunsa shi ma jauje ne. Kuma Ɗan Anace ai ba makaɗin dambe ba ne. Makaɗin noma ne.
Makaɗin noma, ai daga baya.
Daga kiɗan noma ne ya koma ya shiga harkar waƙar sarakai, ya shiga harkar waƙar dambe.
sai
Kuma a makaɗan dambe, makaɗan dambe, kaga yanzu na farko, baka san Ɗan Tura ba.
Ban san shi ba.
Tura Makaho. Baka san shi ba.
Isa Makaho kake ne?
A'a, Ɗan Turi.
To, ban san Ɗan Tura ba.
Wa'annan da babban ganga suke kiɗansu su.
To.
Tura Makaho. Makaɗin 'yan dambe ne. Shi Ɗan Ture, shi ne baya maimaita waƙa.
In ya faɗe ta, ta wuce.
Ta wuce.
Sai dai wata kuma.
Kuma makaho ne. Yace baƙo ya shanya, amma a garin can an tattare ta. Sai an yi damuna guda tara ta ƙetare na garin can ban da su.
Subhanallah. Irin dai kamar yadda Ɗan Anace wa mutanen Ɗan Ali.
Ɗan Ali, in ya musu wani ɗibar.
To.
Ɗibar.
Shanya yayi da daddare ana gobe za a yi wasa aka sace taguwar.
Wai.
Da aka sace taguwar shi ne ke cewa baƙo ya shanya, amma 'yan garin can sun tattare ta. Ya to sai an yi damuna guda tara ta ƙetare na garin can ban da su.
Saboda an ma sata.
To sai wani ɓarawon ya je ya sato riga. Sai ya zo sai Cewa an bani riga daga ɗaki sai ɗaki, ko magewaya ba a ce in je ba.
Sai bashi.
Saboda kan mai ita gani. Eh, wannan gaskiya ne.
Banda misali irin su Audu Karen Gusau, su Ganga Ganga.
Muhammadu Ganga Ganga.
Eh, banda irin su mutumin nan Ɗan Yaya Nasarawa. Banda irin Irin Ɗan Lami Nasarawa,
Irin su Tauɗa Inugu.
Lami Nasarawa.
banda Tauɗa Inugu. Akwai wasu mawaƙan da kike ganin cewar da Allah ya yi musu tsawon rai, Da an yi gwagwagwa da su a waƙa, a dinga zaton ma ko wataƙila ma Shata ne ya dawo?
A'a, Shata fa, kamar yadda Tsangaya ya ce masa.
Shata kuɗi miji mai ɗaki.
Dodo baran mai son ka, wanda baya so
shi ya so.
Hadari sa gaban ka inda kake so, uban ubaji, babu mai tsare maka hanya. Jirgin sama ko macen tsari ta san ka, zaki mai sa matafi ya gwama.
Ya hizbullahi.
Ka gane ko?
Dare hana tafiya, uban ubaji.
Saboda haka ina tabbatar ma da cewa na gida, wa'annan abubuwan da ka ji ina faɗa maka tsofaffin makaɗa ne. Yanzu ina za ka samo Na Karedu?
In ban da ma yau a bakin ka ba taɓa jin sa wani Karedun ba. Kaga kuwa a taƙaice dai na kusan shekara dai shekarun ko na kai 4 ina mu'amala da mawaƙa.
To, Na Karedu shi ne makaɗin Ado ƙanan babanta. Yace daga zaune kamar shuri, in ya tashi kamar bishiya babu ganye.
To, ɗan kokawa ne ko Ai daga jin yadda aka
ɗan kokawa ne.
Yawwa, wannan kirarin ba.
Ɗan kokawa ne. Yace ka fi roro kama inu, sai ce a'a, ba roro ya wuce ba, ai ubansa ne baya shuka wake.
Ka ce annaboro.
Ɓaran albasa? Ji gambu ba.
Yace ba roro ya wuce ba, ai ubansa ne baya shuka wake.
Amma da babansa ya shuka wake.
Dole yayi.
Dole yayi, gaskiya ne, na yi ma na yadda.
Ka gani? Yace kiraruwan sun ƙone, amma gumaguman ma ba za su kwan ba.
An kada ƙananan ƙananan 'yan kokawa. To manyan ma Ba za su kai labari ba.
ba za su kai ba. To wannan Na Karedu kenan.
Shi a wani ɓangare aka yi shi Na Karedu?
Na Karedu?
Eh.
Wato shi an yi shi a nan wajen wannan gari da Allah.
Ƙasar ina?
Wato ƙasar Bauchi ne.
To.
Ƙasar Bauchi ne.
Wajen Ningi?
A'a.
Azare?
Zan dai tuno sunan garin zan gaya ma.
To.
To shikenan.
Zan tuno sunan garin zan gaya ma.
To.
Balagu.
Balagu.
Dan Balagu ne.
Wajen Balagu ne?
Wajen yankin Balagu, wato ga wannan gari da Allah. Bari zan tuno shi zan gaya maka.
To kafin ka tuno mana bari mu sha waƙa.
Zaharuddin.
Kamfanin kujeru. Na Alhaji kamfani. Yawa.
Malam cikin wasu malamai in ji manyan malamai.
Babban Alhaji Idi Duwala na Alhaji Abubakar Ɗan Sadi.
Malami.
Malam ka kai ma.
Iro mai Allah ɗaya. Ira jira ba Allah biyu.
Lafiya giyan Baba Agege.
Waɗansu na Allah biyu. Gaba sallan nan an aje ɗan gunki gida. Bayan haka sarkin malamai.
Haka nan Allah ya hana.
Na yi kiɗa Shagamu kuma na yi wargi masu.
Lafiya giyan Baba Agege.
Agege ni ke so in je in ga sarkin malamai.
Da akwai Baba Agege na nan Agege.
In ce ma Iro a sallaman gobe na yi niyyar gida. Kai ba ka yin magana biyu ba ni mata
Ya biyu. Iro ni ba ni son tafi gani. Iro sarkin malamai.
Lahiya gidan ban gidi na dan Malam Abdu.
Gidan Eben Duwala Iro mai malam.
Na Alhaji Idi Duwala da Alhaji Abubakar Yadi.
To malamai dai yau malamai ku mana afuwa, yau goyon ku muka shiga.
Eh, ai babu laifi. Malam ne akan kujerar.
Malam cikin wasu malamai. Ga kuma Malam Gambo.
Ai malam ne akan kujerar.
Haka
To amma kuma malam ka aje karatu kuma ka to moto gona kiɗa, ya aka yi?
Ka gane?
Ina jin.
Ai malam ne akan kujerar. Saboda haka dan an sa kiɗan malamai ba matsala.
Yanzu misali Malam Gambo.
Sunan garin da nake so in gaya ma A Tahowa.
Potiskum ko? A Tahowa. To nan kuma Idris Gombe yake ce mana wai ita Potiskum ita ce tushen kare-kare, wato ƙasar Yobe su ake kira da Karedu.
Shi makaɗin gangan shi ne na Karedu.
To sunan na Karedu, na garin kenan.
Yawwa.
Eh, na garin ne.
Yawwa. Kana ji na?
Ina jin ka Malam Gambo.
Yanzu na gida. Inda na san zamani ya watse.
Eh. Subhanallah.
Zamani ya lalace.
To kuma ku ji 'ya'yan yanzu.
Ya kwance sai a ɗaura ɗamara kenan.
Kun ji 'ya'yan yanzu. Malam Gambo fa ɓaro ta ya tsinko bata bura ba.
Eh, dalili.
Ina jin ka.
Wallahi na gida yanzu da Allah zai kaddara a ɗauki budurwa a baka ita. In dai bata wuce Gezawa ba. Daga bakin Gezawa abin da yo nan wajen. Sai ka ce ta ma kunu abin ya faskara.
Kunu wannan ko na kanwa?
Kunu.
Aba, a tafasa ruwa a dama garin a watsa ruwan zafin shine aiki.
Calali dan ɓanna tsaba isa raba dan mutum jarga wasa tafkin kuda abin bai surika. Kana ramar da dan masu gida ana shegen yaran nan sai ya tsawon ubansa. Da shan ka kwanda shan labari gan tafalfali abokin babu. Ka da yunwa ta riga ka tashi kana ta da ciki jiki ba ƙarfi.
Shi kunu.
Wawa abokin akwan haka, akwan haka ta ce tafi ya ce ƙarya take. Aka rubuta kokowa ana yi ana yi sai da aka ce a salatu kunu ya ce wa yo Allah ga ya taimaka kar akwan haka ta ba mu kunya.
Amma dai kunu bai ji daɗi ba. Ta irin abincin nan da kake cewa 'ya'yan yanzu mata.
Kai yanzu ina za ka ba matar yanzu ta maka kudin kurna? Ina za ka ba matar yanzu ta maka zuku-zuku? Ina za ka samu matar yanzu ta ma wasa-wasa?
Ta baya-baya.
Kai ɓarza mata gero ka ce ta ma barabus ko mata baka kunya ba.
Ayo, in ya gabas ce fa.
To mata fa.
Ai na ce maka in bata wuce Gezawa ba.
Mata fa ku toshe kunnuwanku.
Eh, gaskiya ne, yau malam ya ɗau bulala.
Ni ko da ba da
Yawan mutuwa auren nan da ake akan girki ne.
Akan girki ne?
Eh.
Ba kan kuɗin cefa ne ba?
A kan girki ne.
Ba su iya ba ne ko kuma ba.
Ba ta iya ba. Yanzu wai abin kunya wata ran da na ji a rediyo sai na ji kaman zan nutse. Wai ta zauna a kujera wai za ta koya girki wai amma za ta koya dafa taliya.
Taliya ma sai
Allah sa masu ruwa da tsaki suna jin ka Malam Gambo.
Dan Allah dan Annabi wannan lalace har ina ta kai.
To kuma koya girki ake kenan, filin girke girke.
Wai filin girke girke ne. Wai amma za ta koya dafa taliya. To me ce taliya kuma?
Gaskiya ne.
Ɗauki dafa ta.
Wai taliyar ma irin wadda aka mutsuka ta fulawa ko ta alkama ko
To taliya dai ko taliya dai kowace iri ce?
Ko ta Hausa.
Ta Yahudu.
Malam.
Ta taliya ko Zaharaddin zai dafa ta.
Taliya dai kowace iri ce?
Ya
A ce wa sai an zauna an koya ta?
To wai Malam Gambo, ka ce malam ne akan kujerar.
Eh.
Kafin mu ɗaga waya, tabbatar mai sauraro malam ne kai.
To, alhamdulillah. Wato ni
Kai ina jin ka.
To qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana.
Huwa maulana wa ala.
Huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Haka yake.
Wannan Allah ne ya ce da Annabi Muhammadu Kul, ka ce da su, ko kuma ka gaya musu, ko kuma ka faɗa musu, za mu fita yaƙi.
sallallahu alaihi wasallam.
Walau kana wahadan, ko da ni kaɗai ne. Amma lan yusibana, wani abu na baƙin ciki ko ɓacin rai ba zai samu ba. Kuma kuma da za mu tafi da ku ba zai same ku ba. Illa sai dai wannan abin Ma kataballahu lana, wanda Allah ya rubuta shi a kanmu, a kanmu. To wannan kuwa tunda Allah ya rubuta shi a kanmu, Eh, to shi Allah kuma ba zai rubuta wannan ɗin ba.
ba makawa.
Dalili, huwa maulana, saboda shi Allah shi ne masoyinmu, shi ne zai kare mu. Kuma duk mai dogaro kar ya dogara da kowa, ya dogara ga Allah. Sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yo gaggawa ya zuwa neman gafarar Ubangijinku. Domin me? Ya gina wani gida na aljanna, arduhas samawati wal ard, faɗinsa ya fi saman bakwai, ya fi ƙasan bakwai, ya fi duk inda ƙwaƙwalwarka za ta kai tunani. Amma uiddat lil muttaqina, alƙawarin da aka yi ba kowa za a bai ba, Sai masu tsoron Allah.
sai masu tsoron Allah.
To su waye masu tsoron Allah din? Sai aka ce allazina yunfiquna fis sarra'i war ra'i wal kazimina gaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. Wanda suke kaziminal gaiza, idan ka ɓata musu rai za su riƙe fushinsu, ba za su cutar da kai ba. Wal afina, in ka musu laifi za su ce sun yafe ma. To sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana ƙaunar mai kyautatawa. Ar-Rahman, shi Allah guda ɗaya ne ake kiransa Ar-Rahman, kuma allamal Qur'an, shi ya sanar da Annabi Muhammadu Al-Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa shamsu, ya halicci rana, wal qamaru, ya halicci wata, kuma ya bar su su da ranar da wata, yasjudani, suna masa sujada.
To, mai sauraro.
Wal arda wada'aha lil anam, aka shimfiɗa ƙasa domin bayin da Allah ya halitta.
Allah gata malam, sadaqallahul azim.
Idan ba muka ba Malam Gambo.
Tsaya ka kasu kwani ai ya ba.
To, makasudin abin da ya sa nake ce da mai sauraro Malam Gambo ya tabbatar wannan malami ne, don kada mutane su ɗauka cewar a'a, idan an ji mutum na waƙa a ɗauke shi jahili.
Ko
to mun tabbatar wa da mai sauraro cewar jahili baya waƙa.
Gaskiya.
Ka ji ma Shata inda ya ce Iro sarkin malamai. Kuma ga duk wanda ya san.
Amma fa cai ba ni zuwa gida ban ga jikan kaka.
Duk wanda kuma ya san Iro sarkin malamai a gidan zu, to bai san shi a jahili ba.
Gaskiya ne.
Malam mai zabura muke ce masa, kuma malamin ne duk inda mutum ya kai da hassada. Don haka za mu koma mu jingine duk hirar tamu, mu buɗe layi, a yi mana tambayoyi a kan abin da ya shafi Dr. Alhaji Mamman Shata ko makaɗa ko kuma girkin zamani. Amma Sunusi Malumfashi ya ce wai shirin yau ya koma masallaci. Ko ma menene, ku kirawo shi, ku kirawo.
Ai dama ai shine amfanin.
Abba Idris Bayero da Ali Ahmed da kuma Rabi'u Elda Kabo da Alhaji Sha'aibu Fage da wane ne wannan ne wanda ya ce waƙar Rabo na Binta da 'Yar Auta, wato Usaini Ɗan Daura, shi ya ce mana. Duk waɗannan mun ga saƙonninsu, kuma muna godiya, Allah ya bar zumunci. Don haka a yi haƙuri, za mu karɓi waya.
Ga Alai Inusa Tudun Wada ma ya ce wannan waƙa ta Ta'ambu yau ya fara jin ta shi.
Shi kuma?
Eh.
To waƙar da ta Waƙar da ta sa aka mari Shata kenan.
sa, wato an yi biyu kenan. Mari? Waye mari?
A mare?
A mare.
Waye mare wannan kuwa?
Sule Jikan Korau.
To.
A'a. Sarkin Sullubawa?
Eh.
To.
Ga Alai Muhammadu Ɗan Fulani Mai Taki ma.
To akwai Dr. Ahmad.
Dalili.
Shi da mutanensa da Isa, Malam Isa Yakasai, wannan Yahaya Yakasai, da Isa na Ɗan Fulani, da Malam Isa. Duk su ne mana fatan alheri. Da
Akwai Dr. Ahmad Barnoma Sanka ya ce da shi da Muktar Sidi Habu suna mana fatan alheri da fatan za mu tashi lafiya.
Sarkin Genawa ma na Bichi ya ce yau an taɓo su, wato an sa waƙar Malam ɗan abin nan, Malam Umarin Ta'abo. Allah ji kansa ya gafarta masa.
Amin summa amin.
Don haka Zaharuddin akwai waya?
Idan Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Baban Fati, kuna tare da Sani Leda Koki.
To Malam Sani, me fatawarka?
To ina yi muku fatan alkhairi.
To Allah ya sa mu dace.
To abin da nake so in tambaya, da ita jaujawa da kalangu da shauran abubuwan. Shin idan an dake su sauti ɗaya suke bayarwa ko kowanne in aka dake shi akwai bambancin kalar abin da zai bayar?
Akan wani kayan kiɗa ka zayyana?
Kamar su jaujawa da kalangu da kuntigi da shauransu.
Ai ba a cewa jaujawa.
Sai dai jauje.
Eh, don haka tsakanin jauje da kuntigi da kalangu da molo ko da kotso da dundufa.
Na'am. To masha Allah.
To ka ce wai irin sauti ɗaya suke bayarwa?
Yawwa, idan an dake su sauti ɗaya suke bayarwa, kawai dai ana yin rabe-raben su ne don a gane kowa ga kalan nasa, ko kuwa sautin daban-daban yake fita?
Sauti daban-daban kowanne yake bayarwa. Yanzu kaga misali idan ne maka haka.
Na'am.
Ai kaga kiɗa ne.
Kwarai kuwa.
Kuma tebur na doka.
Gaskiya ne.
Ka san akwai kiɗan a doki buzu a ƙara dukan buzu.
Baban Fati, Allah ya ƙara lafiya.
Shi ma kiɗa ne.
Na tafi ai.
Sani Koki.
Na ga leader yana kira.
Kuma Alhaji Uba Idris.
A eh.
Me yake cewa?
Lafiya to ai.
Ina Abuja ki da Honorable Yahuza Ado ko sun zo garin dai ban sani ba, na ga dai yana buga waya yanzu.
Eh to.
Aka ga yayi wa giwa sannu da aikin tura ice.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ka ji waɗanda Allah yake yi da su.
Ya nufa su kuma suna da mu.
Ya nufa su kuma suke yi da mu.
Eh, gaskiya ne.
Eh.
Na ce yayi wa giwa sannu da aikin tuje ice.
Ai ta wani mawaƙi.
Eh.
Wanne ne ma tashi biri tsohon maɓarnaci. Karan ɓilki.
Wato wannan ai Narambaɗa ne.
Narambaɗa.
Haka zuwa lahira.
Ibrahim Narambaɗa.
Malamin kiɗa.
Yace tashi biri tsohon maɓarnaci.
Tsohon maɓarnaci karen ɓilki.
Karan biki.
Eh, bai san shawarar ka ba.
Bai san shawarar ka.
Eh.
To shi karan biki ai dila ne.
To.
Shi ne karan biki.
To.
Ai dila ne, shi ne karan biki.
Eh.
Ka gane? Saboda haka na gida ina tabbatar ma a wannan zamanin da muke ciki a yanzu, in dai ana so a ce wai za a dawo da da ta dawo kamar yanzu, don Allah nawa kake sayan gyaɗa amaro kullun nan?
Eh, akwai to za ka ganta dai.
Daga 20 daidai zuwa sama.
Zakaran gidana dai. Inda duk ya tsatsaki ƙwaya 10 ya ga tsatsaki ta naira 20.
To wannan kuɗin buhu 2 ne da rabi.
A da.
Fan 10 ba?
Fan 10.
Ƙwarai kuwa.
Naira 50 ake sai da kullum.
Yanzu ba?
To naira 20 ko sule 18 shine kuɗin buhun gyaɗa shanshera, sai an sa shabara an ɗaure sama. Yanzu gashi an samu wata matsala. Malam, noman ma da ake magana noma noma noma, duk gado ya cinye gonakin. Ko ina ka je ka
Lokaci fa ya tafi alaga ta malam. Sai wani jikon kuma.
To
Saƙon wannan Malam Isa ya rashi ma.
To ai kaga wani ne babanka ne yake tambaya menene bambancin kiɗan kubar rigijan da kuma tirijanjan. Tirijanjan. Me bambancin waɗannan kiɗan?
A tirijanjan ko tiridanda?
A'a, tiridanda yake.
A shi tirijanjan yake.
To bai fahimci abin Tiridanda ne.
Tiridanda dai.
Shi ko bayan sarki ne suke yi.
Tiridanda.
Bayan sarki ne, a gidan sarki suke yin tiridanda.
To.
Suna nan in za su yi za ka ga sun shafa wani abu a tsakiyar kansu aka fari da baki kamar bula-bula.
To, masu sauraro, Malam Gambo ya ɗauko bayani. Lokacin kuma da aka ɗebo wani shirin ga sakonnin kuma da yawa a gare mu ba za mu samu dama gabatarwa ba.
ya kawo jiki masu saƙonni
Mun ƙura lokacin.
Sai idan Allah a yi haƙuri sai mako na gaba idan Allah ya kai mu a madadin
Sadiq da gidan Ashana fage kwan lafiya.
Allah ya mana muwafaka.
Malam Gambo.
To ni dai abin da na saba yi addu'a.
To.
Ubangiji ƙasar mu ta rikici, ba mu da ƙarfin gyara ta, ƙarfin yana hannunka. Allah ka gyara mana ita.
Amin.
Masu ɗora mana tsadar abinci, Ubangiji ka sa imani a zuciyarsu su sauƙaƙa, su tausaya. Allah, Allah ka dube mu, mu bayinka ne, 'ya'yan bayinka. Ba abin da za mu iya sai abin da ka iya mana.
Allah ka yaye mana wannan wahala ta abinci da bayan Allah suke.
Amin.
Allah ka yaye mana dukkan abin da zai kasance ana karɓar rayuwarmu.
To, mai sauraro, da wannan addu'ar Baban Fati ke cewa mu kwana lafiya, Allah ya ba mu alheri.